Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Lafiya kalau, ya gida, ya kake, ya ƙoƙari?
Lafiya.
To a gurguje dai Malam Shehu, tun da mun same ka a gurguje za mu dan tattauna da kai, saboda kai ma ya zamanto a duniya mun ajiye maka tarihi a irin gudunmawa da kai ta ɓangaren harkar wasan gargajiya na dambe.
Haka ne.
To da farko muna so ka yi wa masu saurare bayanin sunanka da inda aka haife ka da kuma inda ka taso.
Ni an haife ni ne ba hora Isa Local Government cikin jihar Sokoto.
Cikin jihar Sokoto, na'am.
Ba fura.
A Bafarawa, na'am.
Eh, da na gama dambe ne na dawo yan ƙaramin zauna.
Na'am.
Yawa.
To Shehu Masifa, da ka fara dambe ya aka yi ka samu wannan suna na Shehu Masifa?
Na same shi ne a kan dai ni lokacin da mai dambe ba ruwa na da wata abuta.
Na'am.
Yawa. Da na shiga hili ni kowa iya kama nike mu yi dambe da shi.
Gaskiya ne.
Tun ƙari na bai kai ba har ƙari na kai.
Gaskiya ne. To Shehu, mutane za su zo su ja ɓangaren dambe, wanne ɓangare ka buga wa dambe, Gurma da ka buga wa dambe ko Jamus ka buga wa dambe?
To ni ubangida na na Tireta.
Na'am.
Kudu ya koma muna Kano.
Eh.
Sai kwashe mu muka zauna kudu da shi. Ni na buga ma kudu dambe ne.
To ka buga wa kudu dambe. Na'am.
Eh.
Na'am. To da ka buga wa kudu dambe, Shehu Masifa.
Na'am.
A sa'annan dambanka wanda kuka gabza wasanni da su, kamar da suwaye da suwaye wanda kuka buga wasanni da su a wannan lokacin?
To a wannan lokaci.
Na'am.
Akwai Idan ɗan Duna.
Na'am.
Akwai Alhaji Ada na Jan Ruwa.
Na'am.
Akwai Alkasu.
Na'am.
Akwai tabbacin ɓangaren mu, akwai
Suna da yawa ne kenan sun ɗan kwanta.
Yawa.
Na'am.
Yawa, akwai su Gundumi, akwai su Garba mai adda.
Na'am.
Akwai su Abu Jirgi.
Na'am.
Su mai wuka.
Na'am.
Su Ɗahiru mai gaban karo.
Na'am.
Sai sauran jama'a su Buzge.
Na'am.
Sadin Basante.
Na'am.
Ɗan Tayi.
Na'am. To, Shehu Masifa, kamar yadda ka ambato wa'annan manyan jarumai abokanan wasa wanda kuka gabza wasanni da su a lokacin baya. Yanzu mu ɗauko, mu fara ɗauko kamar Margundumi, wanda mun ga Margundumi a ɓangaren Gurma da yake. Margundumi, ya damban ku yake da Margundumi?
To lalle mun yi dambe da shi ke gaba kashi.
Na'am.
Yadda dai abun ba da ya kama da kokowa.
Na'am.
Mutane suka raba damben, aka soke damben.
Na'am.
Sai Garba mai adda abokin shi.
Na'am.
Ya tara shi ma muka yi dambe da shi Rijau.
Na'am.
Shi ma bai ji daɗin damben ba dai.
Na'am.
Aka rabu da shi. Ko yana raye ko ba ya raye ban sani ba.
Eh, Garba mai adda. Na'am.
Su Hassan na Teku.
Na'am.
Yawa, su mutanen Kakala Kwanta Gora.
Na'am.
Buɗe Sarkin Shagu.
Na'am. To yanzu misali kamar mun ga a ɓangaren kudu inda kuke da jarumai a wa'annan lokaci ba kwa shayin kowane ɗan dambe. To akwai jarumai wanda suka taso misali a ɓangaren Jamus, kamar za mu ce kamar su Magobiri mai kayan faɗa. Kun taɓa nan da Magobiri mai kayan faɗa?
Ai Magobiri abokina ne, wajajen mu ɗaya.
Ah, to wajajen ku ɗaya. Misali na ji kai kana ɓangaren kudu ya buga wa damba, shi kuma an ce ya buga wa Jamus ko?
Eh.
To, ba ku taɓa damba da shi ba? Ko a da akwai abota?
A ba mu taɓa yi ba.
Eh, to me ya jawo ba ku taɓa yin damba ba?
A mutunci.
Ah, to a lokacin ku aka ce a da Jaruman da inda kuke buga wasa, duk inda kuke, in dai ba kwa haɗa a ƙungiya ɗaya ba, misali kamar a ce kuna kudu tare, in wasa ya kama tsakanin kai da mutum za ku buga shi. Ashe a da ma akwai zumuncin da yake hana dambe.
To ai ko cikin ɗaki akwai gabas.
Na'am.
Wani ɗan da mutunci na iya sa mutum ya ƙyale mutum dole.
Gaskiya ne.
Yawwa.
To yanzu Shehu Masifa, a ɓangaren dambe, waye wanda zaka iya faɗa wanda ya baka wahala a ɓangaren dambe?
To lalle ni dai tun da na tashi ina dambe, mutum guda ne kawai ya zama gagarar wuri na, Guzge.
Na'am, Guzgi.
Guzge shi kaɗai ne gagarar wuri na.
Na'am.
Wanda mun yi mun yi mun yi har rayuwa ta ɓaci ba kaji, kamar su kwalaran Kano. Duk muna yi da su, kaga su kashe mu kashe su. Yawa.
To misali kana ɓangaren kudu, ko da ke zan ce yaya duka kuna tare da su Sula Sakwaya, haka ne?
Wuri guda muke kwana, wuri guda muke da yini.
Sula Sakwaya. Eh, to a da ana cewa idan wani gwani ya gagara a wani gari, idan kuka ji labarinsa haka za ku ɗauki ɗan mara ku tafi, sai kun je kun ga kun kashe wannan gwani. Ko Umar Masifa zai iya gaya mana cewa akwai wani gwani wanda ya gagara ka taɓa tafiya don wannan gwani ka je ka yi damba da shi?
Eh to, akwai lokacin Alhaji Ada na Jan Ruwa yana tashin dambe a Sokoto.
Na'am.
Mun yi dambe da shi Kaduna.
Na'am.
Yadda ya te Sokoto, na bi shi can Sokoto na kashe shi.
Na'am. Ka bige shi a can.
A Sokoto ba.
To ya magana fansa, ka taɓa bashi ya ɗauka ko yaya?
Ya ɗauka.
Ya bige ka kai ma?
Ni ma bige ni.
Eh. To yanzu Umaru, misali wa zaka gaya mana a dambe wanda yake bin ka kashe kashe wanda baka rama ba?
Shehu Masifa dai.
Eh, Shehu Masifa.
Yana Umaru da Shehu Masifa.
Okay, Shehu Masifa nake so in ce.
Ko ka ce Shehu na Hansi ko Shehu na Isa.
Na'am.
Yawwa. An kasa sunayen biyu ne ko uku. Wani su ce Shehu na Hansi. Wasu su ce Shehu na Isa, wasu su ce Shehu Masifa. Yawwa.
To Shehu na Hantsi, misali duk da mun faɗi Shehu Masifan, wani ma ya ji zai iya cewa da ya san ka da sunan Shehu na Hantsi. To Shehu na Hantsin ma ina ganin da za ta fi tasiri, dan da yawa wasu za su ana Shehu na Hantsi, Shehu na Hantsi, wasu kuma za a ji ana Shehu Masifa din. To Shehu Masifa, yanzu misali ba mu labarin gwagwarmayarka misali a yankin Gurmaɗa.
A yankin Gurmaɗa na yamma.
Na'am.
Yawa, kamar a can Gurmaɗan yamma.
Na'am.
Akwai Bagudo, akwai Ali Gwadon Gwali.
Na'am.
Yawa, akwai Gundumi.
Na'am.
Akwai Garba Mai Adda.
Na'am.
Akwai Umarin Gundumi.
Na'am.
Sai ka yi mutanen wancan sunan su muke ne.
Eh. Na'am.
Kana ji na?
Eh, ina jin ka.
Yawa, sai kamar suka kale Kwanta Gora, su buɗe Sarkin Shagu.
Na'am.
Su buɗe Maga.
Na'am. To wa'annan wa'anda ka lissafa ɗin nan.
Ina ji.
Kana ji na, a cikin wa'annan wa'anda ka lissafa.
Eh.
Da ka shiga yankin su dambe, akwai wanda kake bi kisa ko kuma majority suna bin ka kisa?
A'a.
Na'am.
Ban sa ran wani ya taɓa kashe ni cikin su ba. Sai dai a yi gumurzu, a yi gumurzu, a rabu kowa a sami inda yi.
Eh, dukansu gabaki ɗaya.
Eh.
To misali, kamar misali inda muka taɓa ɓangaren Gurmaɗa, mu dawo ɓangaren Jamus. Mun ga dai ana cewa Jamus su ne, ana cewa Jamus ɓata ƙasa tun a da. Ku kuma Kudawa an ce wai ku kuma Kudawa a ce ba yawa sai dambe a da.
Akwai shi da.
To amma yanzu misali ya za ka ba mu labarin kuma ɓangaren Jamus, ko mu ce dai ban sani ba, tunda na ji ka fito su Umaru Gundumi, za mu ce su Mamara Bagadama kamar suna ƙasa da ku kenan haka, ko kuma mu ce suna taso wasu, ko kuma ba mu sani ba ko kuna shirin dambe, amma yaya ɓangaren Jamus yake da ku da Jamus?
To, Ni a ɓangaren Mamman, lokacin da na bar dambe, lokacin Mamman ya taso.
Ya taso, na'am.
Yawa, yana cikin ƙarfin shi, ni kuma ina cikin lokacin barin damben ma kwata-kwata.
Na'am, ba kuma taɓa haɗuwa da shi ba.
Yawa, na san lokacin da ya taso yaron shi laukan shi yana dambe.
Na'am.
Kwarai da gaske.
Eh.
Amma ni da mu taɓa dambe da shi ba.
Ba ku taɓa dambe da shi ba.
Eh, ba mu taɓa yi ba. Amma ɗan ta abokin shi.
Eh.
Muna dambe da shi.
Shi ɗan tafi.
Kuma wata yata da ya ji na kashe jirgi Katsina.
Na'am.
Sai bi ni Kazaure.
To shi.
Ya na buge shi a nan Kazaure, shi ɗan tahi.
Eh.
Mahaukacin.
Eh. To yanzu misali, yanzu manna hantsi, kamar mutane sun ji inda ka faɗi wa'annan jarumai inda kuka yi gwagwarmaya da su a wasan dambe, kuma yanzu ga shi ka bar dambe, yanzu wace sana'a kake yi?
To, ina nan taɓa kiɗi taɓa karatu.
Na'am.
Ina hawa wani bi ina zuwa kasuwa wurin sayan awakai.
Eh.
Kasuwancin awakai.
Na'am.
Eh.
To murna a tasowarka ko mu ce da Na'am, Shehu na hantsi kai, ina ce Amaru.
Shehu na Hantsi.
Shehu na a tasowarka inda kuka yi wasan dambe, ka zo ka samu misali su Shago suna dambe ko kuma ba ku same su ba, ko sai suka daina dambe sannan kuma kuka taso da jarumtarku?
Kai, lokacin da na fara dambe da Shago da ɗan Duna ba wanda yake dambe.
Duk sun daina dambe.
Yawa, amma na iske naɗin mai jauje da ɗan jato da mai horar gira.
Na'am.
Kamar su Abdu kai ɗaya ga ya duk ba wanda muka tarar suna dambe.
Na'am.
Mu muka taso saboda abun janci janci ne, wasu na tasowa, wasu na bari, wasu na yi.
To akwai, ba mu sani ba ko kana ɗan tarihin Audu kai kaɗai gayya. An ce yana raye, na je na same shi kwanaki mun yi hira da shi.
A Bakori.
A Bako, a yana can wani gari a garin Bauchi, ana cewa garin Lakau.
Ya tashi daga Bakori.
Eh, to amma akwai wata takaddama da muke yi, wato Shehu na Hantsi, da wasu suna cewa shi Audu kai kaɗai gayya ya rasu. To amma kuma wasu kuma da suke cewa yana raye, amma na tattaka na je na same shi ido da ido mun yi hira da shi. To amma wasu da yawa mutane suna tantama, wai suna wai ba shi ba ne Audu kai kaɗai gayya, wai Audu kai kaɗai gayya yana da 'ya'ya, shi ya taɓa haihuwa, shi kuma wannan wanda na je na hira da shi dama ya ce bai taɓa haihuwa ba. Wato Shehu na Hantsi, ko kana da labarin a lokacin da ka san Audu kai kaɗai gayya ya taɓa haihuwa, ko kuma yaya ka san wani ɗan tarihinsa wanda za ka bamu?
Ni tsakani da Allah ban taɓa ganin ɗan shi ba kuma bai gwada mun ba.
Na'am.
Amma kuma Abdu, duk wani ya saci sunan shi ya sa akwai Abdu Suri. Ko shi ne ya sa sunan shi a kai, ya sa na ƙanin da nashi.
Akwai Audu aka ce?
Abdu Suri.
Audu Suri.
Eh.
To shi Audu Surin shi ne ya ɗauki sunan Audu kai kaɗai gayya?
To kila ba ko a zaton da nake ba.
Eh.
Amma tun da ka ce.
A'a, alhamdulillah, Shehu na ji daɗin.
Da shi Da shi ya ce shi ne Abdu Suri.
Audu kai kaɗai gayya.
Abdu kai ɗaya gayya, ni dai ba ko ni da san shi.
To ya yi mun, shi kuma kansa ya yi mana magana Audu Shuri ɗin shi ma.
To.
Da bakinsa shi Audu kai kaɗai gayya ɗin, na tambaye shi na ce to Audun ku biyu ne ko ku uku ne ko waye, ce ai akwai Audu ko Suri, shi ya ce wai ɗan uwansa ne ma. A inda yake faɗa. Ya ce bai ko shi ne. Eh.
Ban da wannan sanin.
Baka da wannan sanin ko?
Eh wallahi.
To amma a sanin ka da kai, kamar inda ka faɗi shi Audu Shuri yake ko Audu Turi wanda ka faɗa?
Audu Suri.
Audu Suri. To shi Audu Suri shi ma ɗan damba ne?
Ɗan dambe ne ƙwarai.
To shi kuma a wane yanki ya zauna?
Shi yana je yana yankin Sokoto ne.
Yana
Cikin Zamfara ko Kwatarkwashi Kuma Gusau.
Eh, shi a tunaninka yana da shekaru da yawa ko kuma shi ma baya-baya ne da ku ko sa'anninku ne?
A muna tafiya tare da shi ne, matsayin da duk muke ciki yana wannan matsayin.
Eh, yana wannan matsayin. To a yanzu misali, abin da na manta ban tambaye ka ba a baya, masu saurare za su zo su ji, wato Shehu na Hantsi, yanzu kana da shekara nawa a duniya?
Ni yanzu a shekara ta za ta kai 70 ko da biyar.
Shekarar ka 75.
Eh.
Na'am. To, akwai kamar yadda muke dai ci gaba da tambaya nake gaya mata shi Audu Kai Kaɗai Gayya. Audu Kai Kaɗai Gayya shi da na zo na same shi yana da shekara 130 a duniya, ya ce yanzu haka. Kuma yana nan a raye da na je na hira da shi. Kuma alhamdulillah mun samu mun tattauna da shi, duk duniya ta ji, kuma ya yi mana magana Audu Suri ɗin nan da ka faɗa, ya ce akwai abokanan dambansa da ya farfaɗa, ya ce Shago ma da baban Shago ya mutu su ne suka jana'izarsa a can, duka ya faɗa a wannan lokaci. To a yanzu duba da cewa wato Shehu na Hantsi da yawa wasu ba su san ma kana raye ba, kuma za su ji mu da kai a wannan lokaci, wanda ana ta tunanin a tarihi idan aka ji an faɗe ka wasu za su ce ai an yi a Shehu na Hantsi wanda yake da wanda ya shi ma idan ba a lokacin wannan ba. To amma yanzu gashi mutane za su ji mu da kai. Wace jarumta ce za ka taɓa tunawa wacce ba za ta manta idan ka ba a ɓangaren harkar dambe, ko kuma wani abu ne wanda ka same shi ka gan shi na abin al'ajabi wanda ba za ka manta da shi ba a ɓangaren dambe?
A wanda na taɓa yi koko wanda na samu?
Eh, Wanda ka taɓa yi, wanda ka taɓa yi a harkar dambe.
To, na dai zo a nan Yankara.
Na'am.
Inda da na gama dambe na zauna Yankara nan, na gina gida na zauna ciki.
Na'am.
Jarumta ta wurin dambe.
Na'am.
Jarumta ta wurin dambe, abokan dambe mu kamar wanda suka kwatanto kamar su Jirgi.
Na'am.
Kamar su Mai Wuka.
Na'am. Na'am.
To,
Eh.
Jirgi ya kashe ni, na kuma kashe shi a Katsina wurin taron sarauta Sarkin Katsina Kabir Usman. Ni ne ni na ɗaya ga doke Jirgi.
Eh. Sewa. Sewa a cikinsu.
Sai kuma na shaida ma kuma cewar akwai kamar su Basabce.
Eh, Basabce, na'am.
Yawa, mun yi dambe da shi Kauran Namo da ba kisa.
To.
Bai kashe ni ba, ban kashe shi ba.
Na'am.
Eh.
To yanzu misali wani kisa ne wanda aka taɓa ma kai wanda ba za ka manta da shi ba haka ba dambe?
Mai wuya.
Wanne kisa ne wanda aka taɓa yi maka wanda kai ba za ka manta da wannan kisan ba haka ba dambe?
A ban ai ba su da iyaka. Ni ma in kashe a kashe ni.
Wanda aka Eh, ai a cikin kisan da aka yi maka za a samu wanda aka yi maka wanda ka fita daga hayyacinka ma baka sani ba sai daga baya. Wanne ne ba za ka manta da shi ba?
To sai kamar damben mu da Kwalara.
Na'am.
A Kaduna.
Na'am.
Da na kore shi da kinso ya sabka ƙasa.
Eh.
Ya ruga da gudu ya tsallake wannan bangon, ina zuwa a guje sai na cin mai wurin.
To.
To lalle da ya ma wannan bugun na ita hayyaci na gaskiya saboda Allah, amma daga bayan ba shi ba.
Eh.
Sai dai ai ta kare jini biri jini.
Shi Kwalara.
Eh.
Eh. To.
Lalle na ji jiki dandan ƙwarai da gaske, amma ni na tashi da kai na fa.
Kai ka tashi da kanka ba a ɗaga ka ba.
Ba a ɗaga ni ba, amma na daɗe ina jin dandan.
To Shehu na Hantsi, wata gasa ce wacce ka taɓa ci a harkar wasan dambe?
Naɗin Sarkin Katsina Kabir Usman.
Na'am. Ita ce wacce kai ne ka zama zakara a wannan gasar?
Eh.
To, Shehu na Hantsi, a da ana cewa za ka ga a dambaku wani zubin kamar a zamani yanzu za ka ga ana sa mota, ana sa abubuwa. A zamanin ku da an ce sai a sa wai bargo Sai a ce ga wani abu an sa shi wanda yake shine kazar ƙarfi, kamar bargo ko zakara ko abun nan, gashi nan dai a zamanin ku a baya. To Shehu na Hantsi ko ya taɓa cin wata gasa ta irin wannan ɓangaren haka a ce an sa kazar ƙarfi?
To ai kazan ƙarfin bai wuce Murtala 2 ba ko Murtala 3.
A lokacin.
Ko 500.
Na'am.
Ko ba a taɓa sa mota ba.
Eh, Dama a lokacin ku ai ba mota, a na yanzu ne da ake sa.
Don a lokacin.
A baya dama na ce ku kaza ƙarfin ku ba ta wuce kaga an ce ko an sa wani bargo ko wani abu haka dai makamanci wanda dai za a ce a nuna jarumta a kai.
Iyakar ta kenan yanzu dan dai ake ko tsalle-tsalle, ai tsalle-tsalle ake yanzu.
Gaskiya ne.
Kamar ku zo da biri ne kasuwa ka riƙe kunkurin shi ka yi talla gardi.
Gaskiya ne.
Ai ba da za ka tsaya za ka yi a idan nan ba za ka ɗaga ƙafarka ba.
Eh.
Duk ɗan dambe wanda yake dambe irin na mutanen da. Sai dai faɗin gidan ɗan kalli.
Na'am.
Shi kaɗai ne yake kwaikwayon damben mutanen da.
Shi kaɗai ne.
Tsalle-tsalle ne.
Eh. Shi kaɗai ne yake tsayawa.
Shi kaɗai ne yake tsaya kwatancin dambe.
Eh.
Wanda aka yi da.
Eh.
A tsaya a kare kawa ba gudu ba tsoro.
Eh. Hello, Shehu na Hantsi.
Na'am.
To yanzu a kusan ƙarshe me zaka ce wa masoyanka?
To yana masu gaisuwa ta fatan alheri.
Na'am.
Ina nan da raina.
Kuma kana nan da ranka. To yanzu idan mutane wasu suna so su same ka a waya haka ko su gaisa ko wasu za su iya maka alheri, tunda wasu za su san baka raye yanzu za su ji ka a raye mun yi hira da kai. Wanne ta ina za a iya samun ka ko a waya ko a wani abu haka?
To, in dai mutum zai samu goma waya a hannuna 'yan kara zai samu mahuta.
Kana 'yan kara amma. To ya kamata kafin dai Allah ya sa a baro 'yan karan nan a samu ka ba samu koda wani makocinka ne ka ba mu lambar wayar ka wacce za mu yi amfani da ita, saboda wasu za su iya kira su yi maka alheri wanda ana tunanin baka nan kuma yanzu a jika, to wasu za su yi tunanin tunda kana raye bari za su iya maka alheri. Muna so ko da wani ɗanka ne ko kuma makocinka ko ke ba mu tambaye ka ba ma, Shehu na Hantsi, kana da 'ya'ya?
Na'am.
Kana da 'ya'ya? Na ce 'ya'yanka nawa?
Ina da 'ya'ya.
Na'am?
Ina da 'ya'ya.
To kana da 'ya'ya?
Eh.
A cikin 'ya'yanka yanzu akwai wanda yake dambe?
Ka ba wanda ma ya taɓa koya, duk wanda ya tashi makaranta nake fashi.
To me yasa? Eh Shehu, Me yasa baka basu sun ɗauki tarihin jarumta gidansu ba?
Eh? A to yalla bai, ai su ba su kula ba.
Eh.
Su ba su kula ba, wasu da ma suke ce ba su san ma a ce na yi dandan.
Ah, to baba Shehu Nantsi, mun ga wasu da yawa su suke ɗauko irin sirrince-sirrince nasu na damba na su ba 'ya'yansu don su gaje su. To kai baka so a ce yau tarihin gidanka yana nan bai gudu ba na wannan damban da aka yi, ka abin nan ka ɗauko su su zo su buga wannan wasa?
A'a, ba ni fatan haka yalla bai.
To me yasa?
Saboda dambe aiki ne wanda ya zama na ƙarfi.
Eh.
Kuma yana da wahala.
To
Idan baka koyi shi ba kace za ka haushi wuya za ka sha.
To ai mun ga su ga da ƙarfin suka yi.
Wato.
Eh?
Suna da ƙarfi amma
Eh.
dandan nan da yiwa wurin su.
Amma ya kamata yanzu idan ba a ɗauko su su duka ba, ya ba da shawara a ɗauko guda ɗaya a da shi ya zo don kada tarihin gida ya ɓata.
A dawo da shi gida?
A dawo da shi gida ya zo ya yi damba ba saboda kada tarihin gidan ya gudu.
A'a Allah bai.
Eh?
Inda kana nan ne ka zaɓi guda cikin huɗu. Ina jin sun kai su biyar.
Su biyar ne, to amma ya kamata a bamu ɗaya saboda mu dinga ganin sa muna tuna ka a filin wasa.
To yana da kyau.
Eh.
Sai na yi shawara. In na yi shawara zan waiwaye ka.
To a yi shawara a bamu guda ɗaya, ɗauko mana mai ƙarfi wanda in mun gan shi za mu ce ga shehu, ga ɗan gidan Shehu na Hantsi yau gashi nan ya riƙe tarihin jarumtar babansa, gashi nan shine yake buga wasa. Amma yanzu kaga Tunda ba ka yi kuma su ba sa yi, kaga tarihin gidan zai gudu, kuma mu ba masu tarihin gidan ya gudu.
To sai na shawara zan samu wani daga cikin su wanda ya je zai iya.
To. To shikenan, yanzu a ƙarshe me zaka ce? Kuma muna fatan alheri kamar shi bawan Allah wanda ya mana jagora, wanda ya haɗa ni da kai, shi ma kuma ya yi ƙoƙari, wanda da yawa wasu za su so su ji wannan tattaunawa da muka yi da kai Shehu na Hantsi, wanda cewa da yawa wasu sun zata baka raye, yanzu za su ji ka a raye. Me fatan alheri da jama'a wanda za ka yi musu?
To ina fatan alheri ga jama'a da duk suka kalli dangan mu.
Na'am.
Kuma muka yi suna nan.
Na'am.
Sai musu fatan alheri. Allah ya ba mu lafiya. Allah ya lilwanta mu gaba ɗayan mu.
Amin.
Allah ya yi ma 'ya'yan mu albarka da zuri'an mu da za mu bari.
Amin.
Yanzu ga lambar waya, lambar waya.
Yawwa. To shi ba shi wayan. Hello?
Salamu alaikum.
Yawwa, salamu alaikum. Nace hikimar da za ka yi masa guda ɗaya wacce a duniya wasu suna nan yanzu in Allah da inda in suka ji hirar za su iya taimaka masa da wani abu. Duk inda za a yi ya samu is very close wanda suke da shi, ko ɗansa haka, ko wani wanda suke tare dai, wanda an kirawo zai iya ba shi wayar su tattauna da mutane, wanda an sa lambar wanda za a iya mutane za su iya turo masa da alheri ta haka. Da yawa ana samu kuma ta dalilin haka.
Yaƙi sai da gudu. Yaƙi sai da gudu. Ana goma faro mai waƙa yana mana komai, godiya ne kai ya kyauta. Ya goma faro an gwa salamatu kana mana komai, godiya ne kai ya kyauta. Ya